The next thing da zamu kalla shine zaka kalli TVL, that's total value locked, adadin kuɗin da aka rufe a wannan project ɗin. A the more aka rufe kuɗi, adadin kuɗi yana increasing da aka rufewa a wannan particular project ɗin, the more yake nuna maka cewa akwai trust na investors ma wannan project ɗin. Most of the time wannan yana determining ana staking kuɗi ne a liquidity pool. Most of the investors za su ɗauka su je su providing wannan assets ɗin liquidity a cikin wannan pool ɗin. Idan ka je kai interacting da wannan pool ɗin, zaka samu interaction fee. Akwai fee da ake charge. If you are familiar with decentralized exchange, zaka ga akwai fee da ake taking 0.6 ko 0.5 ko 0.2% for liquidity providers. So if you stake wannan asset ɗin in wannan liquidity pool ɗin, haka yana nuna cewa ka yarda da wannan project. Kamar yadda ake zuwa aje kuɗi a banki, ka aje su for so many years, banki za su iya investing wannan kuɗin naka, ana kiran haka da hedge fund. Banki za su yi investing wannan kuɗin naka, sannan kuma za ka dinga getting interest in return. So shi wannan, in kai staking wannan kuɗin naka, zai zama kamar ka bada duk wanda ya zo ya yi amfani da wannan liquidity pool ɗin, abinda aka caje shi kai ma za a raba a baka. Then the next thing da zamu kalla shine number of holders, adadin mutane da suke riƙe da wannan coin ɗin is very important. Kaga mutane da yawa, multiple mutane, irin kamar mutum 100,000, 50,000, 200,000, miliyan 1 suna riƙe da wannan coin ɗin. Ka san probably ba yadda za a ce duka mutum miliyan 1n nan kawai shagiri ne, kawai sun riƙe wannan project ne ba wani dalili. So muna considering number of holders. The more muke ganin mutane suna karuwa, adadin wanda suke riƙe da wannan coin ɗin suna karuwa, haka yana nuna mana cewa project ɗin is good and there's high possibility na cewa zai yi abin alkhairi nan gaba.